Abba, bani da zaɓi. Duk abin da kake so, in har zai faranta zuciyarka, ni na amince zan yi.
Wannan al'amarin fa dole sai an tsaya an duba.
Tun da haka ne, me ya hana ki haife ta tun daga waje?
Subhanallah, Allah.
Ba ni wuri in make ta.
Ban taɓa ganin ke da Abba kuna saɓani ba, yanzu kuma sai a ce a kaina za ku yi. Sannan kuma ki daina yi wa Abba musu, saboda aljannar ki tana ƙarƙashin kafansa.
Ai ta riga ta manta, idan ma da ta sani kenan, jahil.
A cikin wannan kuɗin ne muka siya musu wannan gida.
Sunanki nake gani akan takardun nan.
To da sunan wa kake so ka gani?
A sunan wanda aka siya gidan da sunan su mana.
Lalle na fahimta har yanzu baka da hankali.
Jama'a, dan so ku da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a taimaka mutumin nan. Yayi?
Aha, ba mutumina, ai abin ba cewa komai, yayi clear, ya ɗauku sosai, hoton kamar zai yi magana.
Ba na son ku haɗa kanmu da wa'annan sababbin ƙungiyoyin da suka fito na 'yan damfarar.
Manyan mata.